Wa alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana, mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka, dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa. Sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a. Dan nan ya zama kutuɓe amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah ne ya shirya mana ɗan Lami.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
To yanzu kuma sai rahoton Gane Mini Hanya, inda ƙarfin hali ya sanya wani mai POS ya wawure kuɗaɗen mai gidansa sama da naira miliyan 6, inda ya ƙera gida ya kuma angwance, ko da dai da aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Islama da ke Yankaba.
Aikin kenan ko da yaushe. Kai, kai.
Idanunsa sun raina
Muna aiki kana gyangyaɗi, wartsake malam.
Abubakar Ɗahiru Yakasai na jin ta bakin
Na ce wai ya magana aikin mu?
Wanda ake
Za ka ɗore?
A magana aiki a gidan nan ni na zo wuya.
Bai kai ga
Qur'ani ce na zo wuya.
Dan Allah.
Allah yo, ai ba ƙanwata bace ta yaye ni.
Ka ce kamar ka ga zuciyata ka gani kenan. Wallahi ni ma haka ne.
Da ba kai za ka iya zama, amma ni fita zan.
Ina ai ila daga nan ma kayana kawai zan haɗa. Haba, sai ƙauye. Wallahi ƙauye zan wata 9.
Wata Ƙarfan.
Wata 9.
Ga hinan Qur'ani ce ne.
Alhaji yana zuwa wallahi
je mun ga mai.
Wayya kuna ji ana ta wanne ba za ku tashi ku buɗe ba?
Alƙur'an yau sai dai uwarka ta buɗe ma.
Ne dai uwarka ta buɗe ma.
Uwarka ta buɗe ma. Ba za mu buɗe ba.
Ta buɗe ma.
Kuka ce?
Alƙur'an ba za mu buɗe ba.
Wallahi ba za mu. Yau wata nawa?
Wata nawa memory?
Wata 9.
Maliya, Qur'ani dangane da gidan nan na zo wuya.
Allah.
Qur'ani cin na zo wuya. Je ka buɗe ni, je ai wani je wani ka je. Ka raba da hidan.
Sai wani juyi yake da wani kanshi kamar kullun
In ya iya buɗewa Allah ya tsina.
Ba zai iya ba.
Ugu na nan kai. Dan bura uba ya ya ya.
Ya kasa.
Ayu kai ka rage.
An gama aikin na yara ne, na maza ne.
Kuma Alhaji ya dawo mun daina. Alhaji tuni mun daina. Ka ga mai daga can kawai a dawo na yafe.